Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutum huɗu sun mutu a jihar Kano yayin da mutum 189 suka kamu da wata cuta a jihar. Hukumomin lafiya a jihar Kano da ke arewacin Najeriya sun tabbatar da mutuwar mutum huɗu sakamakon ɓullar wata cuta a jihar Kano. Shugaban kwamitin karta kwana na cibiyar daƙile cutuka masu yaɗuwa da ke asibitin Muhammad Abdullahi Wasai, Dr. Bashir Lawal ne ya tabbatarwa da BBC. Dr. Bashir ya ce tun da farko sun samu rahoton ɓullar wata cuta da ba a kai ga gano ta ba, wadda mutanen da ta kama ke fitsarin jini da amai da gudawa. Hakan ya sa suka yi tsammanin cutar Lassa ce saboda alamomin su sun yi kama da juna, amma bayan sun gudanar da bincike sai suka gano ashe ba cutar Lassa ba ce ba. Ƙwararren likitan ya ce mutum huɗu sun mutu dalilin wannan cuta, ta kuma kashe mutum biyu a asibiti da kuma ta kuma kashe mutum biyu da suke jinya a gida. Ya zuwa yanzu cutar ta kama mutum 189 wanda suke asibitoci mabambanta da aka ware domin yaƙi da wannan cuta, in ji likitan. Hukumomin lafiya a jihar sun ce dukkan asibitocin da ke jihar za su iya karɓar masu fama da wannan cuta domin a ba su agajin gaggawa. A kuma binciken da hukumomin suka gudanar sun gano cewar wannan cuta ba mai yaɗuwa ba ce, shi ya sa masu fama da ita za a iya kwantar da su a kowane asibiti a jihar. Wannan al'amari dai ya fara aukuwa ne a makon da ya gabata, inda rahotanni suka ce ya faru ne bayan shan wani lemon ɗan tsami da aka ɓarke da fitsarin jini da amai. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ba su lafiya, Ubangiji ya kawo ƙarshen wannan annoba. Mu kuma da muke da lafiya, Ubangiji Allah ya inganta lafiyar mu, amin summa amin.